DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai, dandalin Hausa labarai. DHL ba makon mu sai da zakara, saboda haka ku saurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Kamar wannan hoto da kuke gani, idan muku manta ba, wannan baiwar Allah da ake kira Marigayya Ummu Salama, wato wannan baiwar Allah wanda ɗan China ya kashe ta, wato budurwarsa wanda ɗan China ya kashe ta. Idan muku manta ba, an shigar da shari'a kotu, an kama wannan ɗan China akan kisan gilla da ya yi wa ita Ummu Salama. To, a yau dai an ci gaba da shari'ar wannan abin da ya faru. Dan China dai an same shi ana tuhumarsa da laifin kisan kai, wato Ummu Salama. Dan China ya buɗi baki ya yi magana akan cewa Ummu Salama ta yi alkawarin cewa za ta aure shi idan har ya musulunta. Shi kuma yadda yake santa, har yana santa fiye da yadda addinin da yake, ya alkawarin kuma sai musulunta. Ummu Salama dai ta yaudare shi, ta ci kuɗinsa. Akalla kuɗaɗen da ta karɓa a wajen shi ya kai 70 miliyan naira, haka ya faɗa kuma ya ba da da hujjoji. Ummu Salama ta ci kuɗin wannan bawan Allah, ta karɓi kuɗin wannan ɗan China, ta yi gine-gine. Kamar da farko in za ku duba, mun nuna muku wata plaza inda ta yi gine-gine har ta soma ta siya fili a garin Abuja. Ummu Salama, marigayya Ummu Salama da ya akalla kuɗin da ya ambata 70 miliyan naira, wannan a taƙaice ne. Ya ce ta karɓi kuɗi iri-iri a wajensa, wadda take cewa za ta yi amfani da shi ko za ta taimaka wa iyayenta ko za ta taimaka wa wasu abubuwa. A hakan ta yaudare shi, ta je ta yi aure, ta auri wani bawan Allah kamar yadda kuka sani. Da ta auri wannan bawan Allah, ana nan ana nan, ba a san me yasa ya sake ta ba. Bacin ya sake ta, ta dawo a matsayin bazawara. To, a cikin matsayin bazawara kuma ta sake koma wajen wannan ɗan China ɗin, Mr. Gay, ta suka ci gaba da soyayya. A haka kuma ta riƙa cin kuɗaɗensa, take karɓan kuɗaɗensa, wanda Mr. Gay ya kasa gaya mana adadin kuɗaɗen da ta sake karɓa. Ta karɓi wannan, ta karɓi wannan, kamar yadda matan Hausawa suka saba yi. Kai, mu DHL daga farkon jin wannan labarin mun san in ɓera da sata, daddawa da wari. To, saboda haka mai sauraro, afuwan, ko da yake ka riga da ka fahimci abin da nake nufi. Ummu Sallama dai marigayi ya ce yanzu Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta. To, kaji dan Cana dalilin da ya sa yana bala'in son Ummu Salama, shi ya rasa ma ya aka yi soyayyar wannan yarinya ya shiga zuciyarsa, har yake tsammanin ma ko sihiri ta yi masa. Mai sauraro, kara kaka kaka, kaji dai abin da dan China Mr. Gay ya faɗa wa kotu. Sannan kotu ta ba da daman a yi bibiyar wannan maganganu da ya faɗa. An samu wasu maganganun gaskiya ne, sahihan gaskiya ne, akan cewa Ummu Salama ta karɓi kuɗaɗensa bila adadin, wadda dai ya faɗa a bakinsa shine 70 miliyan naira. Sannan kuma zancen fili da ta siya a Abuja, an yi confirming cewa gaskiya ne. To fa, hattara 'yan matan Najeriya, ku ga fa irin yaudara da kuke yi. Wani baya yarda da yaudara, amma in za ka iya tunawa, a can ƙasar China, su can ƙasar Mr. Gay ya wannan yaudara yana daidai da hukuncin kisa. Shi yasa ya ɗauki hannu da hannu ya je ya kashe wannan baiwar Allah, haka dai ya faɗa wa kotu. To, mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan kisa da wannan Mr. Gay ya yi, da sannan kuma wannan marigayiya Ummu Salama abinda ta yi, shin ya yi daidai ko ba daidai ba? Hattara 'yan matan Hausawa, an san ku da irin wannan lamari na kwaɗayi. Mai sauraro, idan baka manta ba dai, kana shan wannan labaru ne daga DHL Hausa TV. Ba makon mu sai da zakara. Wannan sahihan labarai ne kamar yadda ya zo mana a BBC Hausa da sauran manhaja na labaru na ƙasa gabaki ɗaya. To, Mr. Gede, kotu ta ƙara cewa a tsare shi domin a ci gaba da bincike a gano gaskiyar lamari. To, Ummu Salama dai kun ji abin da ta yi, ta yi kwaɗayi, ta Yaudari ɗan China. Idan an saba yaudarar Bahaushe yana haƙura, to ɗan China shi ba haƙura zai yi ba. Shi karan kansa ɗan China yana cewa bai sanya aka yi ya kashe ta ba saboda ɓacin rai da zafin yau. To mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, muna so ka bayyana magana ra'ayinka dangane da abin da Ummu Salama ta yi kuma da abin da ɗan China ya yi. Da kar ka manta, idan kana son ƙarin bayani ko kuma full video na kisa da wasu abubuwa dangane da labarukan Ummu Salama da Mr. Gay, wato dan China, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Kada ka manta da sunan channel namu, DHL Hausa News TV. Ba ma mu sai da zakara, mu naku ne.